Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abin da zan so in tunatar da mu a kai shine kan wannan kira kanta. Me ce kira, wato me ta ƙunsa, me manufan yinta, yaya ake yinta? Ƙungiya ce ta waɗansu mutane ko yaya al'amarin yake? Waɗansu matakai ake sa tsammanin abi ko kuma ma ake bi domin cimma nasarar kira? Menene ma aka ƙaddara ya zama nasarar kira in ta nasara ɗin? To insha Allah daidai gwargwado kan waɗannan zan magana ce. Da kuma yiwuwa ma in taɓo waɗansu a fahimce-fahimce wadda suke ba na daidai ba wadda aka yi mai ita kira. Na farko kira ɗin. Wannan kira ne ya zuwa tabbatar da addinin musulunci. Me muke nufi idan muka ce tabbatar da addinin musulunci? Allah ta'ala ya yi amfani da kalma ta tabbatar da addinin musulunci inda yake cewa wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, zai tabbatar masu, bari in amfani da kalmar da aka yi amfani da ita, zai makkanan masu da addinin da ya yarje masu da shi. A wannan aya ga abin da Allah ke cewa وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكننهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani na gargaru, zai tabbatar da su, ko kuma ce zai halittar da su a ƙasa, kuma zai tabbatar musu da addinin su da ya yarje masu, kuma zai masu musaya daga tsoro ya zuwa aminci. Wa'annan kalmomi da Allah ta'ala ya amfani da su, la yastakhlifannahum fil ard, zai halittar da su a bayan ƙasa, halittarwa. Kuma inda yake wala yumakkinanna lahum dinahum, zai tabbatar masu da addinin su. Wannan shine ne amma nake manufan mu in ma da akwai bai wuce tabbatan addinin ba, to makanar da addinin nan. Nan Allah ta'ala ya ce zai halittar da waɗanda suka yi imani suka ayyuka na gargaru a ƙasa. Me halittarwa yake nufi in aka ce an halittar da ku? Khalifa yana nufin magaji, halitti yana nufin gado. In ka maye gurbin wani, ko da kamar wani ne yake riƙe wani abu sai ya kau kai ka zo ka riƙa, ka harke shi kenan. Wato ƙasa wanda take nufin wannan duniya, kuma har wala yau take nufin ma gidan lahira, wato aljanna. Gadonta, wato wanda za a sa waɗanda za a sa su a ƙasan su zama su ne suka maye gurbin, suka zaune ta. Wani abu ne da Allah ta'ala ya alƙawari wa muminai. Ƙasa bari mu ɗauka ma'anan kurkusa kafin mu je na nesa, wato duniyar nan kafin lahira. Ƙasa wato wannan duniya, a lokacin da Allah ta'ala ya yi wannan alƙawari ga muminai, tana hannun su wane ne? Amsa shi ne tana hannun kafirai na gabas da na yamma.
A wannan zamani akwai manya-manyan dauloli guda biyu, Farisa da Rumu, waɗanda suke iko da duniya baki ɗayanta. Nan kuma ga wannan da'awa an shelanta ta a tsakiyar ƙasar Larabawa. Da Allah ta'ala yana alƙawari ga muminai cewa zai miƙa musu ƙasan su mallake ta, alhali ga wasu daban masu iko da ita. Wannan ga duk waɗanda su suka fahimci ayan sun fahimci cewa alƙawari ne na Allah ta'ala cewa zai miƙa duniya gaba ɗayanta a hannun musulmi su mallake ta, shi ne ya halittar da su a ƙasan kenan. Kuma ce wanda ya yi zai tabbatar musu da addinin su wanda ya rage masu. Wannan yana nufin kenan ba kawai za su mallake ta ne kamar yadda su ma fajirai suka mallaka ba, a'a, za su mallake ta ne bisa ƙa'ida na addini wanda Allah yarda da shi. Wato ya zama su ke da iko kuma suna yin hukunci da addinin su wanda suka yi imani da shi. Sai ma muminai ya cika shi a cikin gajeren lokaci. Wani mai faɗi daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya ga nasaran Rumu akan Farisa, ko kuma Farisa akan Rumu. Ya ga nasaran Rumu akan Farisa, ya kuma ga nasaran musulmi akan Rumu da Farisa, duka a cikin shekara 15. Wato cikin lokaci ƙalilan sai ga duk duniyan nan Allah ta'ala ya miƙa ta ga musulmi. Wannan ya auku zamanin halittin Sayyidina Umar. A zamanin Sayyidina Usman kuma ɓangaren ma duniyan da ainihin addinin nan bai kai ya mallaka ba ya je nan. Ya zama duk duniyan nan gaba ɗaya tana hannunsu ne, su suka mallaka. Ya zama addinin nan nasu shi ke iko da duk duniyan nan. Ya zama in ma dai mutum ya zama shi musulmi ne, ya sami ɗaukaka tare da wanda Allah ya ɗaukaka, wato musulmi, ko kuma ya yi duk addinin da ya so amma ya ba da jizya yana ƙasƙantacce, ya yarda ya sauka a hukunci na musulunci. Wannan shine tabbatar da addini, wannan kuma shine ainihin halittarwa da Allah ta'ala ya alƙawari. To mu lura wannan alƙawarin Allah ta'ala alƙawari ne mai ɗorewa, domin cewa ya yi wa Abdullahu allazina amanu minkum wa amilu salihat. Allah ya alƙawari ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku suka yi ayyuka na gargaro. Wato wanda ya imani ya abin kirki, wannan alƙawari na nan gare shi. Wato duk mumini wanda ya aiki na gari, to wannan alƙawari Allah ya masa. Karka ce ai wannan an riga an cika shi an gama. A'a, alƙawarin na nan. Kuma za mu ga cewa duk lokacin da addini ya sanyi, akan sami Allah ta'ala ya cika wannan alƙawarin. Alal misali, ai muna da kyakkyawan misali a wannan nahiya tamu, wadda an yi wani lokaci da al'adan gargajiya da maguzanci da maita da bori su ke iko. Aka samu bawan Allah Shehu Usman da almajiransa bisa taimakon Allah suka tabbatar da addini, suka kawar da maguzanci da bori da maita. To wannan shi ne muke ce mu tabbatar da addini. Idan muka ce muna kira ne ga tabbatar da addini, kaga abin da muke cewa kenan. Kamar yadda Allah ta'ala ya tabbatar da addininsa ga waɗanda suka gabata, ya zama addinin ke iko da su a al'umman da suke zaune, to shi ne muke cewa to mu ma muna kira ne ga mu dawo ga addinin nan ya zama shi ke iko da mu, shi ne ya tabbata. Wannan ko kai ma ba a gaya maka ba, ka riga ka sani. Yanzu addini shi ke iko, saboda haka tabbace yake kenan, yana nan tabbace a littafi, domin yana nan a rubuce alƙur'ani, Hadisan manzo Allah na nan, littattafan shari'a suna nan, saboda haka yana nan a tabbace a littafi, amma a aikace fa sai ya karanta tarihi. To manufan wannan da'awa shine tabbatar da shi a aikace kamar yadda yake a rubuce. To kuma ban ce ba wannan cewa wannan shine in wannan shine amsan meye da'awan, to ma har wala yau wannan ma ya amsa maka mai da'awan ya kunsa. Tunda aka ce ana neman a tabbatar da addinin musulunci ne, kaga ashe an ma bayyana maka abin da da'awan ta riga ta kunsa ba sai a dunkule, amma ina iya faɗin shi a warware. A wannan nahiya tamu wadda muka sami kanmu a ciki, nan Allah ta'ala ya yi mu, kuma alhamdulillah muna musulmi. Mun wayi gari mun ga cewa ga musuluncin a rubuce amma ba shi ke aiki ba. To, ba a lura da kyau, ba mu fa fidda wani daga addini ba, ba mu ce shi ba musulmi ne ba, ba mu ce babu musulunci ba mu ne wai za mu kawo shi ba, ko ba lura ba. Alhamdulillahi muna musulmi tun da mun shaida da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Abin da ya rage mana aikatawa, aikatawan nan kuma ma akwai waɗansu ɓangarori da ake yi amma an bar mafi yawa. To abin nufinmu shine ya zama an koma gare shi tsuntsa, ya zama shi ne ake yi, ya zama ainihin addinin ne ke gudanar da rayuwarmu, ko ba lura ba. Saboda haka da'awarmu a bisa gaskiya muna fuskantar da ita ne ya zuwa ga musulmi. Muna cewa ya kai musulmi wanda Allah ta'ala ya fifita ka ya darasta ka, wannan yana nufin kenan muna kira ne ga ainihin wato shi addini, ga cewa shi addini a kan kansa ya zama shi ke gudanar da rayuwarmu, ta yadda wato kenan har in ka gan mu za ka ga addinin kake kallo, in ka saurari maganarmu za ka ji addini ne ke fitowa bakinmu. Wato ya zama da mu da addinin abu guda ne, ba mun imani da addinin ba amma kuma a rayuwarmu ba a ganin addini. Wannan a matsayin matakin farko na kira ba wani abu ne wanda kake tsammanin za ka ga duk kowa da kowa rana ɗaya ya yi shi ba, amma a hankali a hankali haka nan abin zai tabbata. Muna da kyakkyawan misali bisa yadda Allah ta'ala ya tabbatar da addininsa da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, sai riƙa aiko masa da ayoyi kaɗan kaɗan suna ɗauke da umarni da hani, ya zama shi manzo da sahabbai na aikatawa har ta kai ma daga ƙarshe yayin da littafin nan ya kammala, kuma al'umman manzo ita kuma ta riga ta kammala. Ta yadda in ka dubi al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam ka kalli alƙur'ani sai ka ga abu guda kake kallo. Duk abin da alƙur'ani yake yi, to in ka duba al'umman manzo sai ka ga abin da take yi kenan. Duk abin da alƙur'ani yake bari ba ka ganin al'umman manzo na aikatawa. Saboda haka da al'umman da alƙur'anin abu guda ne. An taɓa tabbayan sayyidatuna Aisha dangane da ɗabi'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ba da amsa da cewa khuluquhul Qur'an, ɗabi'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alƙur'ani. Wato shi alƙur'ani ya yi a aikace, alƙur'ani ne ke tafiya, in ka ganki ka ga alƙur'ani. To wannan matakai na a hankali a hankali irin wadda Allah ta'ala ya bi wajen tabbatar da addini da manzonsa, ita ce sunna mai gudana ko da wani lokaci. Har yanzu ma addini ba rana ɗaya ne za a gan shi a rayuwar mutane ba, shi ma sai a hankali a hankali. Don haka ne ma wato kenan mu ma kazalik Kiran ma mukan ƙoƙarin mu kira ga abin da muka gani shi ne ya zama wajibin lokacin kafin mu je ga wajibi na gaba. To, wace hanya ce ta yin wannan da'awa? Akwai hanyoyi da dama da mutane dama suka daɗe suna rayar da addinin nan. Alal misali, akwai makarantu wanda ake yin karatun addini, ake sanin tarihin addini, ake sanin yadda za a aikata addini. Akwai kuma mutum ya ga ana yi, ya girma a garin su ya gana ma haka ake yi, shi kenan shi ma ya ɗauki, ko kuma ya ji ana faɗi ko abin da ya kama da haka. To amma mu mun ƙoƙarin mu fara ne da irin mataki na farko wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya fara da shi, wanda kuma kowane manzo shi ma ya fara da awansa da shigen wannan mataki. Wannan mataki, ko kuma in ce waɗannan matakai ma kai da akan bi tiryan tiryan, su ne: na farko, shelanta da'awa; na biyu, bayyana bara'a; sannan na uku da na huɗu su biyo baya. Na uku da na huɗu su ne hijira da nasara, insha Allah. Wannan in ka duba matakai ne na da'awa wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ya bayyana da'awa da bara'a, ya yi hijira, ya sami nasara. To bayyana da'awan nan ba wai wani dabara ne ba, ko kuma wani shiri da iyawa ba. A'a, ga da'awa ce tsuntsa ta gaskiya a ce gata, da addini yadda yake a ce gashi, shi kenan. Kana kuma tare yake da bara'a. Bara'a shine kuɓuta da abin da ya saba mashi addini. Wato kenan idan mutane suna wani nau'i na fanɗara, suna na wani nau'i na ɓata, ya zama mutum wadda ke kira ya kuma bayyana kira, ya zama ya barranta daga wannan nau'i na ɓata da suke a ciki, ko ba lura ba, kuma ya sheranta wannan bara'a a sarari, a san cewa ba shi ba su. To da zaran an yi wannan, sauran matakai za su biyo, sunan da suka saba gudana ga waɗanda suka gabata za su gudana. Su ne cewa ba za a ƙyale shi ba, za a jira masa ne. In an jira masa kama kama har ma ta kai a kore shi ko a yi niyyar kashe shi, to hijira ta zo kenan. To kama kuwa kuma Allah kuma ba zai ƙyale ba, ya dinga taimakon sa kenan har nasara ta. A nan zan so in mana bayani dangane da wani ɗan ruɗani da mutane sukan ɗauka dangane da al'amarin da'awa irin wannan. Ta yiwu saboda na farko sun daɗe su ba su ji irin da'awan ba. Na biyu kuma yayin da suka fara jin ana wani abu da aka kira shi da'awa, sai suka ji an yi wani iri. Saboda haka sai su ɗauka in ma dai wancan da suka saba ne ko kuma wani sabon da ya fito masu kwana-kwanan nan. To ba koko ɗayan biyun ba ne. Na farko, ba addini ne bisa al'ada wadda dama can aka sani ana yi, an haife ka dama kana yi, ka yi yadda kaga ana yi a garin ku ka mutu kenan ba. A'a, addini ne bisa yadda Allah ta'ala ya aiko manzonsa da ba menene muka gada iyaye da kakanni muka saba ake yi ba, menene Allah yake a yi, mai manzonsa yake a yi, shi ne wannan. Kaga idan ya saba da yadda kai ka saba ganin ana yi tun lokacin da aka haife ka ka girma, to duba ka gani mana, ya saba ma kuma ka'idar littafi ne? In ya yi daidai da abin da yake a ka'ida a littafi, in ya so ya saba ma yadda kai ka sani, yadda kai ka girma kaga ana yi, in ce ko dai bai saba ma littafi ba, a ce bai saba ma addini ba, ko ba lura ba. Sannan kuma Yayin da da'awa ta tashi kunno kai kamar shekaru 20 da suka wuce, daidai wani lokaci da aka hankalin mutane kamata ya dawo musu a wannan nahiya tamu. In abin ɗan ɗauko in ɗan tunatar da ku tarihi ne ɗan kaɗan. Mun san cewa Bature ya zo ya ci mu da yaƙi, ya danƙara mana al'adansa da dokokinsa, ko mun ƙi ko mun so. Wannan ya iko har shekaru masu yawan gaske. Kana ya ba da abin da ya kira shi ‘yanci, bayan da ya koyar ya raina waɗansu ya yaye su akan abin da ya zo da shi, ya ga sun iya, suna iya tafiyar mashi da shi, ba amma shi sai ya zauna a nan ya tafiyar da kansa ba. Yanzu akwai inda ya raina ya yaye suna iya tafiyar masa da shi. To sai ya koma Ingila abin, sai dai ya riƙa sufa bayi yana duba ya gani komai na tafiya yadda ya zai kama. To ana nan, ko shi ne, na fi tsammanin shi ne ya so ya canza waɗanda ya ba ɗin riko, domin ko da yake shi bai baya son musulmi, ba kuma zai so ya ba musulmi riƙon abin da ya zo da shi ba, amma ya fi amince masu, yana tsammanin sun fiye za su riƙa abin, ko da yake yana jin tsoron kada wata rana su zo su canza. To saboda haka sai ya nemi ya kai riƙon al'amarin a wajen mutanen da ya fi so. Wannan ya janyo har aka yaƙi, aka bayan da aka kashe-kashen shugabanni na musulmi, ko ba haka ba, aka zo aka kwama yaƙi, yaƙi ya ɗauki hankalin mutane. To amma baya ga yaƙi, lokaci ne da ya kamata ainihin hankulan mutane ya dawo musu, su fara tunani cewa to aiko Bature dama can ya zo ya same mu da addini ne, ya zo ya kawar da addinin, ya shimfiɗa mu akan wani abu daban. Me zai sa ba za mu ma watsar masa da abinsa ba, mu koma ga addini? To a daidai wannan lokacin da ya kamata a yi wannan tunani, ga wani anne wanda ke a wannan lokacin ma ɗan ƙabilansu suna tafiya tsirara ne, shi ma kanshi kakansa ya yi tafiya tsirara, shi ne shugaban ƙasa lokacin. Amma da kira da ya fara kunno kai a wannan lokacin bayan ƙara yaƙi, maimakon a ce ya ku jama'a musulmi mu ga addini, sai aka zo da wani irin nau'i na kira na cewa musulmi shi ba musulmi ne ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kira da ta neman fidda musulmi cikin musulunci da rarraba kawo kan musulmi da aukar da fitina tsakanin su. Ashe musulmi a wannan lokacin suna da wata masiba da ya wuce wanda ainihin suka kasance a ciki tun lokacin da Bature ya ci su da yaƙi. Suna da musiban da ya wuce wannan. Bature ya zo a ci su da yaƙi, ya dankara masu a tsarin da ba na Allah ba, kuma ga shi yanzu ya kau, amma kuma ya bar tsarin shi shi iko, har ma a ƙarƙashin wannan tsarin wani ɗan arna wanda ƙabilansu ke tafiya tsirara shi ne ma shugabansu. Amma maimakon a ce to mu komo ga addini, sai da'awa ta zo ta dara musulmi. Ba zan kira ce ba, zan na ce mata da'awa, amma dai ban sa abin da zan ce ɗokaniya ko harigido ko kiɗima ko abin da ya kama da haka ne. Ya zo ya dara musulmi biyu. Wannan kira ya zama na rarraba kawo kan musulmi da fidda musulmi daga cikin addinin su, sai ya zama ya ɗauke musu hankali har tsawon shekaru masu yawa. Da ya kai tsororuwansa, sai ƙungiyoyi suka shiga kunno kai, wasu kaman an cinna ma daji wuta fu ko ina duk sun kakkame, ko ina an datsa musulmi biyu, an raba masallatai, an zazzagi na da da na farko, duk ko wa'insu da yawa sun gano a ce da can su ba su shiga ma musuluncin ba, sai a 1979 suka samu shiga musulunci da sauransu da sauransu. To lokacin da wannan da'awa wadda muke yi ita ma ta kunno kai, to sai mutane suna tunanin to a wannan ita ma wata ƙungiyar ce. Amsa, ba wata ƙungiya ba ce. Wannan addinin ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Saboda haka kar ma mutum ya ma abin fahimtar cewa wai wata ƙungiya ce wadda take da headquarter a wuri kaza, take da shugaba da sakatare da ma'aji da sakataren watsa labaru da organizer da wa'azin ƙasa baki ɗaya da sauran ire-iren. To ba irin wannan ne ba. Wannan shi addini ne tsintsa ake cewa ga addini mu yi. Mu ba 'yan ba addini ba ne, akwai 'yan wanda suke 'yan su ce wannan ba addini ba ne, to mu 'yan ga addini ne. Ga addinin shi ne tsintsa na musulunci wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi, mu zo mu yi. Kana buƙatan ka je ka yi rijista ne? A'a, ina ba za ka yi rijista ba. Tun tuni ka riga ka yi rijista, ce baka ce la ilaha illallah Muhammad rasulullah ba, ka yi rijista. In ma ka ce ai ƙungiya ce, to sai mu ce eh, ƙungiya ɗin ne in haka ka fahimta. To amma sunan ƙungiyar musulunci, ‘'ya'yanta kuma musulmi. Ƙungiyar kenan. To don mu gane, kar mu ma wannan da'awa mummunan fahimta na cewa wato ainihin kaman kayan waɗansu ne. A'a, addini ne. Kuma inda ma a ce kai kana da labarin abin da ke faruwa a nahiyar duniya da sassan duniya daban-daban, za ka gane da cewa Allah ta'ala da rahamarsa yana nufin dawo da addinin nan. Ba a wannan nahiya tamu ba, a duk duniya baki ɗaya. In kana tare da abin da ke faruwa a duniyar musulmi, ban ce maka rediyo da jarida na iya ga maka gaskiya ba, amma akwai kafafen watsa labaru na gaskiya wanda ke kafafen watsa labaru ne na musulmi. Da ake za ka sami waɗannan, za ka samu cewa a 'yan waɗannan shekaru kamar 10 ɗin nan, wata iska ta canji wadda ido baya gani ta kaɗa ta buga kowane sashi na duniya. Wannan rahama ce daga Allah ta'ala, ba yin wani ne ba. Sai ka ga mutane sun ɗago komi sai addini. Wani ne ya iya wa'azi ya tada su daga bacci, sai ka ga ba haka ba ne. Allah ta'ala ne da rahamarsa yake son ya dawo da addinin sai tabbata. Wa'insu ma in ka ce wa'insu sun ji wa'azi, akwai waɗanda ma ba su ji wa'azin ba, amma kuma duk da haka sun ɗago. Zan bayar mu ɗan misali. A Rasha, mutane kan ji ana cewa Rasha, adadin yawan musulmin da ke cikin Rasha sun fi yawan mutanen da ke Nigeria gaba ɗaya. Amma akwai lokacin da ya zamana an hana a shiga ƙasan da Alƙur'ani. Fatan su shine tsofaffin da ke da Alƙur'anin da suka rubuta da hannu, in sun mutu shi kenan ba wanda zai iya karantawa. Masallatai da dama an cancanza su, an maishe su hotel-hotel, wasu kuma an maishe su gidajen sinima. An danna musulunci da ƙarfi, amma a yau sai gashi ga dukkan alamu ma in za mu sami wata jamhuriyar musulunci ta biyu a cikin Rasha. Mutane kawai suka ɗago suka ce su ba son wani abu in banda addinin su, ba tare da kuma sun wai ilmantu ne da ilimin addinin ba. Ashe kaga wannan rahama ce ta Allah ta'ala. Kuma da kana tare da labaru, ko da ke wannan kafafen labaru na yammacin duniya baya faɗa, da ka gano adadin mutanen da ke shiga musulunci a ƙasashen yammacin duniyar nan, musamman Amerika da ƙasashen Turai, musamman Ingila, da za ka sha mamaki. Har abin yana daɗe firgita su saboda yawan adadin masu shiga musulunci, kuma ba tare da wani wai ƙarfin hali ne na musulmi na kai da awan ba. Za ka ga mutum ne kawai yana neman shi ina addini ne yana son yi. Wannan ba rahama ta Allah ba ce, ya ne za ka fasa, ya za ka wani fasara za ka ba wannan? To ballantana in ka san duk kowane nahiya na duniyar musulmi gaba ɗaya Za ka ga ko'ina mutane zukatansu ya karkata sai addinin su. A yan shekarun baya ya ake yayin wannan, ai an ɗauka addini ci bayan, amma sai gashi yau mutane sun ɗago addini kawai suke so. To wannan rahama ce ta Allah ta'ala. In mutum ya gane zai ga cewa Allah ta'ala na nufin ya dawo da addinin nan nasa ne ya kafa shi daram kamar yadda ya kafa shi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama in ka ga batil ya baje kolinsa to haka ne bai zo ba. Allah ta an cewa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Ko da batil ya baje koli ya shekara wanda ke da shekaru yana iko, to haka ne bai bayyana ba. In haka ya bayyana fa batil sai tsaki. To shi din su kansu azzaluman da ke tafi da tsarin da ya saba mana Allah cikin ya riga ya tsoro ruwa. Har da nan ko da ke nan masu ɗan abin nan kamar karnuka ne a cika. Ana ba su riƙo ne, ainihin tushen abin na can nesa. Yawa to su ma kansu karnukan da ke riƙa mana can nesa su ma cikin su ya tsoro ruwa. Ka gane cewa wato kenan babu shakka lokaci ne na dawowan addini, lokaci ne na cikon alkawarin nan da Allah ta'ala ya riga ya yi, wadda ayoyinsa da dama sun tabbatar mana da wannan, kuma hadisan manzonsa da dama sun tabbatar mana da wannan. Alal misali akwai hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a farkon kowane ƙarni Allah zai tada wani wanda zai jaddada ma wannan al'umma addini. Ba a ce wani zai tashi ba ko wani zai zo ba, Allah ne zai yi. To ga shi ko alhamdulillah muna farkon ƙarni ne 1410. Daga nan kafin a kai rabin ƙarni an gama komai insha Allahu al'azim. To ko wannan da'awa ya ake bi, wato kenan waɗansu matakai ne ake bi har a cimma nasara. A nan da yawan mutane sukan kawo waɗansu zantuttuka na sa shakku ga ainihin yiwuwan al'amari. Alal misali, su addinin da ake faɗi duk gaskiya ne, to amma ya za a yi? Kuma suna iya cewa ba ma zai yiwu ba, don akwai masu cewa haka nan, wai ba zai yiwu ba. Wasu wai waɗannan suna nufin yanzu addini ne, wai a zo a yi aiki da addini a wannan zamani kuma a wannan ƙasa, ai wannan ba zai yiwu ba. To na farko dai in kai kana cewa haka nan ne saboda kai ba ka ƙaunan addini ne tabbata samsam, to naka amsan ina iya baka cikin sauƙi, sai mu ce ko kashi ko kaso zai tabbata, kama ƙi ɗin ya kuma tabbata ɗin. In ko kai ka ga ganin ba zai yiwu ne ba, alhali kai kana son addinin amma kana ganin amma ina ba zai yiwu ba, sai wannan sai in lallace ka in ce maka ashe Allah ta'ala bai ce la taqnatu min rahmatillah ba, ashe kun bai hana mu daga yanke ƙauna daga rahamar Allah ba. Har Allah ta'ala ya cewa innahu la ya'asu min ruhillahi illa alqaumul kafirun, ba masu yanke ƙauna daga rahamar Allah sai kafirai. Wannan ana hikaya ga annabi abin da zancen da annabi Yaqub yake faɗi lokacin da shi bai cire rai zai ga ɗansa Yusuf ba. Yana cewa da ‘yansa kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah, ba mu yanke ƙauna daga rahamar Allah sai mutane kafirai. A ce tabbatan addini ba rahama ne na Allah ba, akwai ma rahama ma da ya wuce wannan ne? To ya me yin naka na yanke ƙauna daga rahamar? Saboda sai mu ce kar ka yanke ƙauna daga rahamar Allah. In kuma kana ganin cewa a'a abin ne jaja wuri ne a katon aiki ne, wato ba za mu iya ba ne, shi yasa kace ba zai yiwu ba. To shi ma duk ina iya baka maka uzuri sai in ce to abin da zaka lura shi ne ba mu ne za mu yi ba, Allah ne zai yi.
Akwai wani abin da zai gagari Allah ya yi? To Allah ne zai tabbatar da addini. Sai dai fa don abin ta kai makai kana ganin cewa akwai wani abin da ya gagari Allah. Akwai wani ya taɓa gaya mini cewa wai shi wannan abin da muke kira amma ba zai yi ba. To shi ma ya daga ganin alama irin wanda yake shi ban dai san inda ya tsaya ba, amma dai ina tsammanin irin wanda yake ganin shi can bai yadda ma yana iya yawan ba ne har a zuciyarsa, ba yana fatan ya yi ne ba, amma yana ganin da shi yana ganin ba zai yi ba ne kan ba. Sai nace to sai ka yi mani furub, don haka ne ne ga masa, nace ka mani furub cewa ba Allah ne halicci sama da ƙasa ba. Sai ya ce a Allah ne. Sai nace to ka kuma yi mani furubin cewa ba Allah, wato musulunci ba addinin Allah ba ne, yake addinin sa ne. Nace kai mun furubin ba Allah ne halicce mu ba, yake shi ne. Nace to Allah ne wanda ya halicce mu ya sama da ƙasa ya addinin shi ya tabbata da shi. Ya sai shi kuma ya ce wa'inda suke ganin ba zai yi ba saboda akwai wahala, tayo suna kallon mu ne su ce yanzu wa'annan ne za su tabbatar da addini. Ai mu ce maka mu ne ba, mun ce maka Allah ne. In mu ne daga kake kallo kake ganin za mu yi, to da gaske ne mu ba za mu iya ba, mu ba mu ce maka za mu iya ba. Mun sani Allah ne mai yi, kuma wajen Allah muke nema ya mana. Sannan in kai kana kallon raunin mu ne, dama mu raunana ne, haka nan Allah ta'ala ya halicce mu da raunin. Sai ka ce ta ai wannan yara ne, ko ko ai wai ba su da ilimi, ko kuma ga su nan soke soke iri iri, ko in ce soki burotso, wai domin a nuna wai ba zai yiwu ba. To al'amarin na Allah ne, kuma yana yin sa ne da wanda ya ga dama, zaɓi nasa ne. Ba ka ganin Allah ta'ala inda yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu man yartadid minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Ya kodan da kuka imani, duk wanda ya baya da baya daga barin addinin, wato duk lokacin da wasu ku mu'mine kuka bar addinin, fa sawfa ya'ti Allahu biqaum, Allah zai zo da waɗansu mutane. Allah ta'ala bai ce fa sawfa ya'ti qaumun ba, bai ce waɗansu mutane za su zo ba, sai ce fa sawfa ya'ti Allahu biqaum, Allah zai zo da wasu mutane. A ce shi ne zai zo da su. Su waɗannan mutane Allah ta'ala ya siffata su da wannan sifa, yuhibbuhum wa yuhibbuna, suna son Allah, Allah yana son su, su kuma suna son sa. Azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin, suna jilla ga mu'minai, wato ba sa ma mu'minai girman kai, suna rausasa masu, amma suna ma kafirai izza. Kafiri kan baya sa da daɗi ta wajen ba su ganin, baya iya ganin cewa bai kafaɗa da kafaɗa da su, don za su nuna musu su sama su da. Kuma yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im, suna jihadi a tafarkin Allah, ba su tsoron zargin mai zargi, ko me zaka ce ma kace. To sai Allah ta'ala ya kammala magana da cewa ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan Allah ta'ala ya zaɓe ka sa ka a cikin waɗannan mutane wanda zai zo da su, to falalansa ne yana ba wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim. Allah mawadaci ne, ya san wani kuma masani, ya san wani ne ya cancanta ya ba da baiwansa. To in ya ba wanda ya ga dama, in ya so kai hasada. Iblis ma ya yi ma Adamu hasada, hasadan Iblis bai hana ni'iman da Allah ya yi ma Adamu ya rabu da Adam ba. Yahudu sun ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hasada, Qurayshawa sun masa, Abu Jahal ya masa, Abu Lahab ya masa, bai hana manzo ya al'amarin sai tabbata ba. Sarakunan Gobir ma sun masihu hasada, da sarakunan Hausa, hasadan su bai hana addini ya tabbata ba. Saboda haka kai ma in ka ga Allah ta'ala ya fifita wani da wata ni'ima, kai kuma ranka bai so ba, don kana ganin irin wannan ba irin shi ne Allah ya kamata ya ba ni'iman ba, to shikenan kai hasada irin na Iblis, kuma hasadan ka ba zai hana Allah ya addinin da shi ba. Domin wannan falala ce ta Allah ta'ala, ba shi kanshi wanda Allah ta'ala ya yi ma wannan falalan ba wai rawa yayi aka bashi ba, ba wani abu ne Allah ya yi ko kuma Allah ya ji daɗi ya bashi ba, wanda zai ya ga dama ya ba. Me Adamu ya yi har Allah ta'ala ya kwaɓa ƙasa ya halitta shi, ya hura musu ruhu, ya ce mala'iku su musu sujada, wani abu ne Haka nan Allah ya ga dama. Shi Iblis bai fahimci cewa abin da Allah ya ga dama ya yi shi kenan, kai naka kai a matsayinka na bawan Allah sai shukura, sai ka yarda da hukuncin da Allah ya zartar ba. Shi sai ga cewa Allah bai adalci ba. Yaya shi ya shekara wajen 60,000, a wani rawaya aka ce ko 60,000 ne ko dubu kamar 60,000 yana bauta ma Allah kafin ma a kwaɓa ƙasan da aka gina Adamu. Kuma bayan da aka kwaɓa ƙasan da aka gina Adamu, sai da aka shekara 25,000 ba a hura mashi ruhi ba. Shi ko Iblis yana ta ibada. Sai rana ɗaya aka hura ruhin, aka ce yi masa sujada. Sai ce ai wannan ba adalci, wannan ba daidai ba, wannan bai kamata a ce ya fi ni ba. Shekara nawa yayi yana bautan Allah, yanzu nan a hura masa rai akan ido na aka kwaba ƙasa aka jajjaba shi, yanzu a hura masa rai duk ina bauta a ce kuma wai ni ne wai ya fi ni, to ba zan yi ba. To alhali Allah ta'ala abin da ya ga dama yake yi, shi ne ya ga daman ya fifita Adamu birbishin Iblis. Da Iblis ya yarda, da ya sami ɗaukaka birbishin ɗaukakan da shi aka yi masa. Amma sai ki to bayan da ya ƙi ɗin, sai kuma ni'iman ta rabu da Allah ta'ala ya yi ma Adamu, sai ya rabu da Adam, bai hana ba. To haka nan in kana ganin Allah ya yi kuskure ne ganin cewa ga waɗanda suka kamata su yi kira ya zuwa ga addinin Allah, amma sai Allah bai ba su su kiran ba, sai ya ba waɗanda ba su cancanta ba, yara marasa ilimi. To sai kai ma Allah gyara. Ko in kai kana iyawa kai, ko ka ce yayi, in kuma shi in ya kiya sai wanda ya ga dama, kai yi wani abu sabanin nasa mu gani. Amma addini na Allah ne, addinin nasa ne, zaɓen wanda zai tabbatar da addini da shi ma nasa ne. Saboda haka abin da ya fi cancantan ka kawai ka ɗauki hukuncin Allah. Addinin baka jahilta ba, sai ka ga wani ya faɗi, kuma abin da ya faɗin ka tabbatar addinin ne, sai kuma kawai ka tsaya ka cewa tun da dai wani ne ya faɗa, ni ko ban yarda ba. To me kake nema, da wa kake faɗa in ba addinin ba, ko ba lura ba? Idan mutum yana kallon abin nan yana duban cewa masu kiran ne yake ganin ba su cancanci su zama su ne masu kiran ba. Ni ma na sha jin wasu na faɗin haka, ga shi dai ga kira tsintsa, amma a bisa gaskiya waɗanda suke kiran ba su ne ya kamata su kiran ba. To ga kule, in ka ga dama ka ce kyas, wanda suka cancanci su kiran mai su zo su yi mana, mai hana su? Mai hana su kira ga addini? In kai kana ganin haka ne, mu ba mu ɗauki cancanta mun ce mun ɗora ma kawo kanmu, illa iyaka dai mun sami kanmu a cikin wani hali da muka ga kanmu a ciki yanzu, wanda kuma muka san cewa in mun koma ga Allah ta'ala gobe kiyama, uzuri da zamu ba shi, wadda wannan uzurin na iya tsamar shi in har ya zama mun zauna a cikin tsarin da ya saba mana, muna da littafi wanda ya ba mu ɗauke da hukumce-hukumcensa, ya zama kuma mun rayu ba mu aikata ba, mun san ba mu da abin da za mu je mu gaya ma Allah. In Allah ya tambaye mu ya ce ashe ban aiko da manzona na saukar da littafi ba, mene za mu ce? Za mu ce ya Allah ka aiko da manzonka ka saukar da littafi, littafin bai same ku ba, me za mu ce? Littafi ya same mu. Shi kuka aikata? Ina tambaya, shi kuka aikata? Subhanallah. To me za ku ce ma Allah ke? Sai mu ce ya Allah ai mun waye gari muka ga cewa kun san akwai waɗanda suke ganin cewa addinin ba zai aikata ba. Wannan shi ma ya fi muni. Domin da yake ba akwai masu cewa ba zai yiwu ba a kan cewa suna ganin zai gagara saboda wahalar noman sa. To amma akwai masu cewa ma ba zai yiwu ne ba saboda shi kansa addinin bai dace da wannan lokacin.
Suna ganin waɗannan dokoki ne irin na lokacin da, na zamanin da, lokaci ya sun riga sun wuce. A yanzu wannan zamani ci gaban duk zamanin science da technology, ba zai yiwu ka ɗauko addinin shekara 115 ka ce za ka aikata shi ba yau. To da haka ne al'amarin, da addinin ba zai aikatu ba ne ko da muna so mu aikata shi saboda zamanin ya wuce. Da mun zama mabukata ga a aiko mana da wani manzo wanda ya dace da wannan zamani na science da technology, wanda zai kawo addinin da ya dace da wannan lokaci. Wato da ba zai yi aikata shari'a musulunci ba yanzu, ko ba lura ba, to ba ya zama dole Allah ta'ala ya aiko da wani manzo, ko ba haka ba, wanda ya zai dace da wannan zamanin, ya zo da shari'a da za ta dace da wannan zamanin. In ko ba haka ba, to in muka je gobe kiyama zai zama muna da uzuri gaba gare shi. In ce me yasa na aiko da manzo na saukar da littafi ko ku ba ku aikata ba, sai mu ce ya Allah, ai littafin naka ne ba zai aikata, kai kuma baka aiko mana da wani manzo ya zo mana da sabon littafi mai aikatuwa ba. In ya zama haka nan ne ba zai aikatun ba, ya ce a kai mu wuta. In yi haka na ai yayi zalunci ko bai ba? Ina akwai wani misali da nake bayarwa, nake cewa da a ce wani gwamna zai kafa doka ya ce duk wani maras lafiya ya ba shi wata kwana ma ya ba shi kwana 3 dole ya warke. In ko bai warke ba, duk abin da ya sami shi yake. Duk wani gurgu dole ya miƙe, duk wani makaho dole ya buɗe ido nan da kwana 3, kuma duk tsoho ya dawo ya zama yaro, duk wanda ya kasa sai ya ɗauke shi ya azabta. Wannan gwamna ya zama azalimi ko ba azalimi? To inda Allah ta'ala zai saukar da doka, dokan kuma ba za ta yi a bita ba, kuma mutane su zo ya caje su da laifin rashin bin dokan ya sa su a wuta, ai yayi zalunci. To tunda kuwa mun san Allah ta'ala ba azalimi ba ne, inna Allah la yazlimu mithqala dharra. Mun san tun da ya aiko da manzonsa na ƙarshe tun wajen shekara 1400 da ‘yan kai da suka wuce, kusan 1500. To mun san tun da ya aiko manzon a wannan lokaci ya ce shi ne na ƙarshe, to mun san shari'a nan da ya zo da ita za ta aikatu har ranar da za a yi horin ƙaho. Shi ya sa ma ya zama manzon ƙarshe. A kowane zamani addinin nan na iya aikatuwa, sai dai ka ki aikatawa. Inda ko har za a yi wani zamanin da ba zai aikatu ba, to Allah ta'ala ba zai mai da wannan manzon ya zama na ƙarshe ba, sai ya dinga aiko da waɗansu manzanni har sai lokaci ya yi na aiko manzo na ƙarshe ya aiko da shi. Saboda haka addinin musulunci zai aikatu, mai aikatuwa ne kuma zai aikatu a wannan zamanin, ba ma a wannan zamanin ba, a dukkan zamanin har ranar za a hura ƙaho, sai dai mutum ya ki aikatawa, amma ba wajen ba zai aikata ba. Kuma ballantana ma ai Allah ta'ala ya fifita wannan manzo da waɗansu abubuwa guda biyu wanda bai fifita wani manzo kafin shi da shi ba. Cikin abubuwan da Allah ya fifita wannan manzo da shi akwai wato guda biyu. Na farko, shi addinin sa baya lalacewa. Mun san Allah ta'ala ya aiko Annabi Musa ya bashi at-Taura, amma yau da kullum Yahudawa sun gurɓata at-Taura, sun cire ayoyi na gaskiya sun daddasa son rai. Hatta kai ma zamani ya zo wanda yake duk wani Bayahudin da yake son ya bi addinin Musa tsintsa, to ba inda zai ga addinin bari ya bi. Yanzu maganan da muke yi, ba yadda za a yi wani ya ce yana neman addinin Annabi Musa tsintsa ya bi, domin ba inda a Taura tsintsanta take. In ma da abin a gano ta ne, kamar tana ɓoye a wata tukunya na ƙarfe a ta nutse ƙas, a ɗago a buɗa, ba wanda zai iya karantawa. Saboda harshen ma da aka saukar da wannan a tauran yanzu ba a magana da harshe, irin rubutun yanzu ba a yin rubutun irin wannan.
To ballantana ma ba su aka ɗora ma alhakin kare littafin, saboda haka ba su iya riƙe wannan alƙawari ba, suka canza. Haka ma nasara a yanzu haka da wani ba nasare wato kirista zai ce yana neman addinin Annabi Isa tsintsansa don yadda ba inda zai gani don ba Linjila ba ta asali, ko da ma abin a ganta ne domin ta ɓuya a wani tukunya na ƙarfe a ƙarƙashin ƙasa, in aka binciko ta ba za ta karanta ba, saboda harshen ma da Annabi Isa ya yi magana da shi yanzu ba wani ɗan adam ɗin da ke magana da wannan harshe. To wannan shi ya janyo wato suna su sun iya gurɓata addini, sun iya canza addini. Amma a wannan addini na manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi alƙawarin kare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ba yadda za a yi lalace, sai dai musulmi su lalace su kibi, amma ba addinin ya lalace ba. Kuma lalace wani sanan da duk suke so su gyaru, to addinin na nan sai su dawo kawai. Saboda haka Allah ta'ala ya kare addini. Na biyu kuma wani fifikon da Allah ta'ala ya yi mu wannan manzo shi ne komin lalacewar musulmi to ba za su taru gaba ɗaya su lalace a rasa mai bin addinin tsintsa ba. Wannan shi ma wani alƙawari ne da Allah ta'ala ya yi ma wannan manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda al'umman su suka kai ga lalacewa, ba sa lalacewa gaba ɗaya. Yanzu mutum yana iya dukan ƙirji ya ce ba wani bayahudi a bayan ƙasa wanda ke ne tsintsa. Yana iya bugun ƙirji ce ba wani banasare a bayan ƙasa wanda ke bin addinin Annabi Isa tsintsa. Amma ba ranar da za a ce ba wani musulmin da ke bin addinin Annabi Muhammadu tsintsa kam ha a hura ƙaho. A wani riwaya akwai hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wato yan al'ummansa ba za su guce ba suna nan akan tafarkinsa, wato ba za a guce ba, za a samu waɗansu suna nan akan tafarkin addininsa har ya zuwa bayyanan Annabi Isa. A wata ruwaya kuma har ya zuwa hurin ƙaho. Saboda haka ana iya samun musulmi da dama ya zama sun saki addini, amma ba duk ba. Sai an samu wasu ko da ɗan kaɗan ne suna riƙe da addinin ɗan ɗansa a kowane zamani. Saboda haka kai da kake ganin addini ba zai yiwu ba, to ba ma lokacin da ya taɓa rashin yiwuwa. Tun lokacin da Allah ya aiko manzon sallallahu alaihi wasallam har ya zuwa yau ɗin nan, a kowane lokaci ba a rasa samun waɗansu mutane suna riƙe da addinin tsintsansa, kuma ba za a gushe ba a haka nan har ya zuwa ranar za a yi hurin ƙaho. Saboda haka addini mai yiwuwa ne. Kai ma in ana cewa mai yiwuwa ma kila ma ana ɓata baki, to zai yiwu. Don ga masu ganin kuma in to an ji in duk ka faɗi waɗannan hujjoji cewa zai yiwu kuma mai yiwuwa ne kuma yana nan, to amma dai ba yanzu ba, ai sai dai ko in mahadi ya bayyana. Sai ɗan jiran mahadi, sai in tambaye ka wane ne yake maka ka jira mahadi? Da gaske ne ya zo a hadisi Allah zai turo wani bawa nasa wanda aka yi masa laƙabi da mahadi, kuma in ya zo Allah zai ba shi nasara ya tabbatar da addini a bayan ƙasa kamar yadda Allah ta'ala tabbatar da addini da manzon sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kamar yadda hadisi ya bayyana wannan kamar ma ya auku, in lokacin ya zo zai auku. Amma a wani hadisi ne kuma aka ce maka in ka ga an saki addini ba a yi, ka zauna ka jira mahadi, ka kawo shi kuma hadisin mu gani. Ballantana ma ashe ba a ta samun masu tajridin addini nan ba waɗanda su kuma ba mahadi ne ba. Ashe Allah ta'ala bai tabbatar da addinin nan da bawansa Shehu Usman ba a wannan nahiya ta mu, Shehu Usman mahadi ne? Ashe ku addini ya tabbata da waɗanda suke ba mahadi ba. An sha samun masu tajdidi ba wanda yake a cikin su da yake shi mahadi ne kuma addini ya tabbata da su. To ballantana ma in ma abin a ce sai mahadin ya zo ne, wa ya sanar da kai ko zamanin mahadin ne? Ka sani ne? Kuma wa ya sanar da kai in mahadin ya zo shi da za a yi da kai? Don akwai waɗansu mutane da ainihin aka gaya musu manzon Allah zai bayyana, aka ce ko dai a haife shi a Madina ko kuma ya hijira zuwa Madina. Suka kama hanya suka je suka zauna Madina ɗin don su jira shi ya zo su imani da shi.
Suna zaman jiran su ne, ya zo suka ce ba shi ba ne, ko ba a yi haka nan ba? To wa ya sanar da kai cewa in ma mahadin ya zo za ka sai ka shafa iyaka ce ba shi ba ne? Wannan ba haka ake yin mahadi ba. Ƙarshen al'amarin a yi ba ka. To ballantana ma muƙaddara ka zauna kana jira a tsarin da ya saba ma na addininsa. Me za ka ce? Cewa za ka yi Allah ai to na gado an fanɗare ba abin addinin, to shi ne na zauna kuma ina jiran ko mahadi ya zo in taimaka masa. To kuma ana cikin haka nan kuma to sai kuma ga mala'ikan mutuwa ya sun mahadin ne zai. Kana amma ya ce oho kana jiran mahadin, to shi kenan je ka aljanna. To ga masu cewa wai eh bai yi amma ba yanzu ba, to wai ina hujjar su ne? To kai ne ku dai ku riƙa yin abin a hankali yanzu sannu sannu jikokin ku sa yi, amma yanzu ba zai yiwu ba. Nan gaba mu dai ilmantar da mutane, nan gaba jikokin mu sai su. To mu kaddara sai zama haka, mun ilmantar da 'ya'yanmu mun mace mun bar su da aikin, su kuma sun ilmantar da jikokin mu, su ma sun mace jikokin sun zo sun yi. In muka koma kiyama wane ne zai sami ladan aikin? Mu ko jikokin namu? Mu da muka ga aiki a gaban mu muka ga cewa ba za mu iya ba muka ingiza musu, su za su sami darajar ko mu? A ce a sha'anin aikin Allah a ce ba kamata ya kai kai gaba ba alabashi ɗa da jika su biyo, sai duk lalacewa kana ingiza ma ɗa. Wato ka ga aiki mai nauyi ba ka son ka yi, kana son shi amma ba ka son kai ka yi, ka ingiza ma wasu. To kai ladan in ka ga wahala ka ƙi ka yi ne ka ingiza ma wani za ka samu ina a wani aiki ka yi wani ma abin kirki ma dai tukuna ladan ingiza ɗawainiya, ka ga ɗawainiya amma ka ingiza ma wani ya yi. To kai ne wani abin kirki kai kenan, ai ba kai komi ba. Ga wanda suke ganin sai wani lokaci an ji zai yi waɗin amma sai wani lokaci, sai mu ce masu ko da wani lokaci lokaci ne na tabbatan addinin Allah. Ballantana ma baka da wani hujja kan jiran wani lokaci na musamman. To in abin in zauna ina ta ƙoƙarin warware irin wa'annan zantuka da mutane sukan ta yi ne, sai mu daɗin gaske sai mu kwana muna yi ba mu ƙare ba. Amma bari in ɗan taɓo wani wuri da na san shi ma ko fahimci rashin fahimtar mutane ne ko son rai ne, ni ya fi ganin ma son rai ne. Shi ne sai su ga cewa iya haka ne akwai bukatan a tabbatar da addini, amma sai su dinga kawo waɗansu hanyoyi irin na son rai, kamar cewa to ai yanzu wai ba mu da ƙarfi, wai ba mu da ƙarfi, wai duk komai da komai yana hannun arna ne, yana hannun kiristoci. To duk manyan makamai duk nasa ne. To yanzu yadda za a yi duk mu shiga cikin tsarin ne a yi da mu, a dama da mu, duk mu riƙe manya-manyan mukaman. To shi kenan ana nan ana nan ana nan, in muka riƙe muhimman mukamai shi kenan kawai sai mu mai da abin musulunci. Da ma ka ce man kayan mafarkin wannan sai ce kai ma baka iya mafarki ba. Ta yaya wannan zai yiwu? In ana gaya ma mutumin da ya ana gaya mutane wannan zance shekara 20 da suka wuce ki da su yarda. Gab da bature zai ba da mulki ko kuma yana bayarwa kenan, ki da su yarda. Amma mu a wannan lokaci mu ba wanda zai gaya mana wannan. Su wane ne ke tafi da ƙasar nan yanzu? Musulmi ke tafi da ƙasa. Wane ne shugaban ƙasa? Wane ne babban kwamandan soja? Wane ne bi mashi a mukami? Wane ne chief joji? Wane kwamishinan 'yan sanda? A'a. In abin a lissafi ne, duk sun suke, me ya hana ta a yi musulunci? In dai wannan shine abin da ake da buƙata don a yi musulunci, ai an gama. Me muke jira? Kamar ɗazu ina ana tambaya na, nace aka me kuma muke jira bayan mun sami mukaman da suka fi kowanne girma? Muna jiran sai mun sami masinja ne da mai fitiki kuma da lebura da mai shara, sannan kuma ce to mai musulunci.
Wannan riƙe wa'annan mukamai shine zai sa a musulunci. A cikin mun riƙe daga Alhaji wani ko Janar wani ɗin ne ma sai ka ga an ce wai Ibrahim, an ce sai ka an ce wai Sani, ga sunan Ali, su ne. Sai ce to ko da ma mai ciki kuke so da masu buga tafurai duk su zama naku, to bari a dawo Abuja za su zama naku ɗin, don na san ba ku son ku je Lagos ne ku buga tafurai ta ɗin. In aka zo Abuja za ku je ku bubbuga, duk musulmin su riƙe komai. Ai da wannan shine addini, tuni ma addini ya riga tabbata kenan, an gama. Me kuma muke nema? Bayan mun ga akwai wani abu da muke yi saura ne wanda muke da buƙatar mu riƙe, to me hana mu musulunci? Abin da mutane za su lura shi ne shi abin da ake tafiyarwa ne ba addini ba. Kuma a yau mun waye gari musulmin ne ke tafi da shi. Ba muna batun wane ne ke tafiyar da abin ba, muna batun menene ake tafiyarwa, ba wane ne ke shugabanci ba, ne akan me yake shugabanci shi ne muke batu, ko ba lura ba? Akan mene? Akan qala Allah wa qala Rasul. To in ya so ya zama Alhaji wani, in dai ba a batun Allah ya ce manzon sa ce ba ne, to ba addini ba ne. Kasantuwansa Alhaji wani bai mai da wannan abin addini ba. Bari in ba ku misali. Yanzu don an yi brewery inda ake tace giya a dafa ta a zuba a kwalba, amma aka samo manajan gidan dafa giya ya zama Alhaji Ibrahim, sai giya ta zama halal? Sai ka sha kana shan giya ne kace to ai sai Alhaji Ibrahim ke yi giyan musulmi ce, sai ka iya sha tun da giyan musulmi ce, sai ta zama halal? To in haka nan, in dai ka musuluntar da giya domin Alhaji Ibrahim ne ya dafa, to ka mai da Najeriya ƙasar musulmi domin musulmi ke shugabancinta. Alhali abin da ke shugabancin a kai ba abin da ya dace da musulunci ba ne, saɓanin ma musulunci ne. Abin da za yana da kyau mu gane da cewa in abu ba musulunci ba ne, ba shi da wani maraba ko wane ne ma ke tafi da. Akwai bambanci ne idan Mr. John ne ko Alhaji Ibrahim ne ke tafi da yake manajan gidan giya, ko ya zama John ko ya zama Alhaji Ibrahim, duk ɗaya, duk dai giya giya ce. Haramun ne a shata. Allah ya tsine mai shanta da mai dafa ta da mai sayar da ita da mai raba ta da mai ɗaukanta da wani abin ma da ake dakonta da shi. Saboda haka idan Alhaji Ibrahim ne manajan gidan giya, to tsinanne ne shi. In John ne, John tsinanne ne. Tsinewa ba za ta sauka, ba za ta hau kan John ta sauka kan Alhaji Ibrahim ba, matukan dai giya ɗin ce. Saboda haka ba wani maraba. Kasantar musulmi ke riƙe da al'amari domin da al'amarin musulunci ba, sai ran da aka ce doka ta Allah ta'ala ne za a bi, kuma ya zama hankoronmu a bi dokan Allah, ba wai a ce musulmi ne ke tafi da abin da ya saba mana Allah ba, ko ba lura ba. Kuma ba mu bukatan musulmi ya tafi da abin da ya saba mana Allah a matsayin matakin farko na bin abin da Allah ya ce a yi. Mu sabi Allah a matsayin ya zama matakin farko domin mu zo mu ga Allah. Saboda Allah muna buƙatar haka nan, kafin ka bi Allah kama bukatan sai ka bi kuma ka saba mashi ka domin ka bi shi. Ai me zai sa ba za ka bi shi kai tsaye ba, ba tare da ka bi ta hanyar saba masa ba? Ba mu bukatan mu riƙe kafirci mu tafi da shi a matsayin matakin farko kafin mu tafi da musulunci. Abin da nake cewa kenan. Kuma ba ma wani manzo wanda Allah ta'ala ya taɓa aikowa domin ya gusar da wata ɓarna wadda al'ummarsa take a kai, ya zama ya aikata wannan ɓarnan a matsayin matakin farko kafin ya gusar da ita ɓarnan. A nake ba wasu misali, nake cewa alal misali Allah ta'ala ya aiko Annabi Ibrahim ya rushe gumaka, a daina bautan gumaka, a bi Allah. Annabi Ibrahim yana bukatan ya ji a bauta gumakan tare da su har ya zama limamin bautan gunki, sannan kuma ce to ya jama'a, kun dai gani ne limamin ku akan bautan gunki, To bai kamata a bauta ma gunki ba. Tana iya haka ne? Ko tana iya a ce Allah ta'ala ya aiko annabi Lut ya je ya gargaɗi mutane su daina aikata mummunan aikin nan, ya zama shi ma wai sai ya yi irin wannan mummunan aikin, wa iyazu billah, domin ya nuna mutane cewa wannan mummunan aikin ba daidai ba. Ko suna iya yiwa ga annabi Shu'aib da ya gargaɗi mutane, aka aiko shi gargaɗi mutane kan suna tankwara mudu, shi ma ya je ya zama ma'auni ya riƙa tankwara mudu, ya zama shugaban matankwara mudu, domin ya nuna mutane bai kamata a tankwara mudu ba. Ko hana shi da aka ce hana mutane fashi da makami, ya zama shi ma ya zama ɗan fashi da makamin domin ya nuna masa fashi da makami ba kyau. Haba, shi da hasil ma in kana son kai wa'azi cewa a daina shan giya, kana buƙatan ka ɗan kurɓa. To me yasa mutane suke ce mana ne wai ba za mu ce ba za mu iya tafi da musulunci kai tsaye ba, sai mun bi mun riƙe tsarin da ya saba mana Allah tukuna? Ba mu buƙatan wannan a matsayin matakin farko. Me yasa ba za mu kangare mu abin da ya saba mana Allah ba, mu watsar mu koma ga ainihin addinin tsintsa? Sai mu ce a ai sai dai ba ai sai mun yi ƙarfi mun riƙe abin. Kaga mutane suna ta kawo ɗan hujjoji na sa rai. Na sa akwai ma wani wanda yake ba da misali don wai ya nuna cewa wai ana iya shiga ma wai a shiga barna wai don a gyara. Wani ya ce wai dan Fodi ya ce ka shiga barna don ka gyara ta. Kuma wai Annabi Ibrahim ma ya bauta ma tauraro da wata da rana domin ya nuna ma mutane cewa bai kamata a bauta ma waɗannan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji ƙarya ƙuruƙuru. Allah ta'ala ya ma Annabi Ibrahim shaida a Alƙur'ani a wurare da dama inda yake cewa hanifan wa ma kana minal mushriki. Wasu suka ce wai ya sai da ya shirki sannan ya nuna mutane ba kyau. Hakika ya musu nuni da sauraro domin abin da suke bautawa ne. Yace ko wannan ne ubangiji na, da ya bace ce ba na son batattu. Da wata ya bayyana yake to sai dai ko wannan. Da ya bace ce in Allah bai shirye ne ba zan zama cikin batattu. Da ya ga rana ce aha wannan kwadon ya fi girma. Da ya bace ce to ya yi jama'a ta ku shaida na yi bara'a ma abin da kuke bauta ma ba Allah ba. A ce tun farko ma da yake masu nuni in ba cewa yayi shi yana bautan bane, yana neman ya jawo hankalinsu ne ga cewa wannan bai cancanta ya zama ubangiji ba. Akan haka aka Allah ta'ala ya ba mu labarin. To ko sai don su marƙa abin don su nuna maka sai dai kayi bata kafin ka shirya, sai suka ce wai ma ya bauta musu ne. To in ma haka nan ne, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo kuma fa shi kuma ya bauta ma gumakan Qurayshawa ne don ya nuna musu cewa ba su cancanci ibada ba. Ko Shehu Usman ya nemi sarautan Gobir ne, sai zai zama sarkin Gobir sannan ya fara cancanza al'amura. Ko fafata suka yi da sarkin Gobir sai da ya rarke shi. Wannan al'amari ba wai wata dabara ba ce ko wani abin nan ko wani suna rai ko wani bari a ce kai kana neman ka kawo wata dabara. A'a, da addini da yadda za a kafa addini duk an gaya mana yadda za a yi. Ba a ce mana ga addini amma ku bi duk dabarorin da kuke iyawa ku kafa shi ba, ba haka aka yi mana ba. Har yadda za a kafa ma an gaya mana. Saboda haka ba a baka bukatan ka kawo dabara ko son rai ko tunanin kwakwalwanka ka nuna yadda za a yi addini nan. Bai cika cikin addinin ba, akwai yadda ake bi a tabbatar da shi. Kuma wannan matakin ne kake nema ka kauce ma, shi yasa kake neman ka kawo ƴan hanyoyi ka kwakwafa wa mutane kafircin su su zaman su a ciki da sunan suna addini. Kazu ma nake faɗin cewa wallahi summa tallahi ya fi sauƙi mutum ya yi ɓarna a ya san cewa ɓarna yake yi, sai je game da Allah da laifin ya yi ɓarna kawai, da a ce kuma ya ce ɓarnan nan shi ne ma musulunci. Wannan ya fi muni. Alal misali, ya fi kyau zai fi sauƙi ma mutum ya sha giya, ya san kuma giya ce kuma ya san haram ne, sai game da Allah yana mai zunubin shan giya, ko Allah ya azabta shi ko ya fi masa. Amma in ya ce giyan nan dama haka Allah ya ce a sha ta, to wannan ya ɗauka ma kansa babban abu. To su mutanen abin da suke cewa ga abu suna gani ba musulunci bane, amma sai suna cewa wai ayi wai shine musulunci. Yadda za mu yi a zaɓi shugaban musulmi, ku jihadi bukatun ƙwarƙoyin ku. Shi Sai kawai musulunci ya dawo cikin ruwan sanyi ba tare da an sha wani wahala ba, da har ba tare da an zubar da hawaye ba. To tana iya yana kana nema kake ka kauce ma wannan jihadin da shi aka sani asala, shi kenan abin da kake nema. To kuma in wannan ne ya kamata mutum ya sani wannan hanya da akan bi inda mai wuya ɗin nan a sha wahala a zubar da jinai ne, to ita ce hanya ƙwara ɗaya rak wadda Allah ta'ala ya ajiye wadda za a bi wajen tabbatar da addini. Ba wani yanke da akwai wata hanya yanke wanda ba a shan wahalan da Allah ta'ala ya nuna ma manzonsa wanda yake so Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma shi manzo ya bi wannan hanya mawuyaciya ya sha wahala, ya zama aka ba shi wahala a Makka, aka kore shi, aka bin shi da yaƙi, aka dinga auka masa kodon lokaci, har a ɗaya daga cikin yaƙoƙin ma aka harbe shi da kibiya ya fidda masa da haƙori, aka yi masa rotsi da gora, aka harbi a kwalkwalinsa har ƙusoshin kwalkwalin suka nutse masa aka. A haƙorinsa sai haƙori ɗaya fita. Aka ce akwai wani wurin da daidai inda mushrikai suka daidaici inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake, suka dinga aikawa da kibiya, wani mutum ya kare shi da bayansa sai ya zama duk bayan ba inda za a sa tsinke face kibiya ta saka. To shi manzon Allah ya bi wannan hanya mawuyaciya ya sha wahala shi da sahabbai, kai ko ka zauna kawai ka tada ƙuri'a sai kai musulunci. Haba, domin ɗan kanka kawai kana bin ɓata idon ka abu kana gani wata cikin ƙasan ne addini, ba wata hanya in ban da wannan ta yin bara'a ina ka ga mutane a wani nau'i na fantsara, ka barranta daga wannan fantsara da suke akai, ka kiraye su zuwa ga addinin Allah. In fa kai haka nan ba ƙyale ta za su ba. Na san abin da mutane suke jin tsoro kenan, za a taɓa musu lafiyansu da jikinsu da dukiyansu, shi ne suke neman su kauce. A ƙoƙarin kauce ma wahala ta duniya a hannun azzalumai, su je su faɗa wahala a wuta a hannun zabaniyawa. Kuma a ƙoƙarin kare wani jin daɗi na duniya su kauce ma daɗin aljanna. Domin ita wannan hanya hikimar Allah a ajiye ta mawuyaciya kamar yadda take, shi ne wato mutane su sha wahala a kan suna bin Allah don Allah ta'ala ya gwada su ko da gaske suke ko ba da gaske ba, kana kuma ya musu sakamako. Ana cewa Allah ta'ala na cewa mala'iku za su riƙa cewa da mu'mini salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Gaisuwa gare ku saboda dauriyar da kuka yi. To akan me aka daure? Yanzu mutane suna ce mana mu daddaure ne kawai mu zauna a yadda muke a cikin tsarin da ya sa ba mana Allah. Dauriyan kenan inda akwai. Wannan ma dauriya ne dai? Ko da irin dauriyar mushrikai da suke ce ma manzo Allah in ka da la yudullana an alihatina laula an sabarna alaiha. Wasu ko su ma dai suka daddaure akan bautan gumakan sai kaɗan da manzo Allah ya kauta ya ɓatar da su, ya sa su sun daina bi. To sai irin wannan dauriyan ake an daddaure ana ta faman saba ma Allah. To ba irin wannan dauriyan ke kai mutum aljanna ba. Wannan wahalan da mutum ke nema ya kauce ma, to don ya sani wannan wahalan ake sakamtawa ma wanda ya shata a aljanna. Saboda ka kauce mata kauce ma aljanna ne, in ka nema ka kauce ma wahala ne. Don sunna ce ta annabawa haka kowanne ya bi cikin su ya sha wannan wahala, ko ba lura ba. Ya kamata mu zama a shirye muke da mu shiga wahalan ɗan adam a tabarkin Allah, domin wannan ne ke iya fishe mu daga wahalan Allah a hannun zabaniyawansa gobe kiyama. To, ina fata daidai gwargwado na ɗan nuna mu abubuwan da na fara faɗi tun farko kan me ce wannan da'awa, me ta ƙunsa, menene dalilin yin ta, Wa'yansu matakai ake bi a kan yinta, to kuma wato har ya zuwa ga nasara, to mai cike kuma nasara in yayo, da kuma na ɗan taɓa wa'yansu wurare na wato wa'yansu wuraren da mutane suka kasa fahimtar mu ko suke mana wa'yansu irin fahimce fahimce. Ko da ke ban yi zurfafa magana akan wannan ba, don na san galiban mutane wanda suka ƙi fahimtar da a wani lokaci da gangan suka riƙa su kira su riƙa kiran abin da sunan naki, su kira wannan su yi wannan su yi wannan, saboda haka wani lokaci ma muka ƙyale su, su akan su za su gaji su bari. To amma bari in ɗan ba mu haske dangane da in al'amarin nan ya kai da nasara, menene wani irin hali ne za mu kasance a ciki. Na san da yadda na ɗan yi bayani ɗin na ma'anan tabbatan addini tun farkon magana ta. To in an ce tabbatar da addini, ba wani wanda wannan zai shige masu duhu, ko akwai mutum zai gane cewa ga abin da ake nufi da tabbatar da addini. Amma bari in ma mutane gwari-gwari, wato in ma baka gane ba da abin da ake nufi da tabbatar da addini, sai mu bari in kawo maka abin kusa-kusa da gida in ka kasa gane nan nesa. Yanzu a halin da muke ciki a nan yanzu ɗin nan, muna zaune ne a wata ƙasa ana ce ma ƙasar Nigeria. Bature ya zo ya ci mu da yaƙi, ya sata iyakokin, ya tabbatar da wani tsari saɓanin musulunci. Kuma me ake ce ma tsari? Ko demokuraɗiyya ka kira shi, ko jari hujja, ko ƴan ƙasanci, ko ma me kake musu, abu ne ɗaya ne wanda yake shi ba shi ne shi ba, shi ne musulunci. Wato ba ka isa ka ce musu musulunci ba, ko za ka ce kuma ne ka ga dama ka kira shi, amma kai ka san baka cewa musulunci ne, ka san wani abu ne daban bature ya zo kafa shi kuma ake yi. To abin da muke cewa shi ne wannan tsarin da ke iko a ƙasan wanda bature ya zo ya kafa da wanda son ran mutanenmu masu tafi da abin ke tafi da shi, to shi ne za a baddala, za a musanya, za a canza. A maimakon haka nan ya zama addinin musulunci ne zai tafi da ƙasa. Wannan shi ne tabbatar musulunci. Ko kuma duk ma duk in wannan duk abin shige maka duhu, in ƙara maka wani gwari-gwari, in ce yanzu a ƙasar nan ashe ba akwai gwamnati ba? Akwai ko babu? Ba akwai shugabannin gwamnatin ba da musulunci suke aiki? To za a rugurguza su. A maimakon su a sami bayan Allah masu cewa Allah ya ce manzo ya ce. A maimakon abin da suke aiki da shi na son ransu ya zama musulunci ne ya aiki. Wannan shi ne abin da muke kira a kai. Kuma karkace man ba zai yiwu ba, ya ma yiwu kawai. Kuma ba da jimawa ba insha Allahu rabbi. Sai Alƙur'ani ya yi hukunci a wannan wuri. Sai kalmar Allah ta zama ita ce a sama. To da yawa inda awa irin wannan ta bayyana, mutane sukan kasu a bisa amsuwan da za su yi da'awa. Wasu in sun ji su zura ido su gani, wato sukan kaskashi kamar uku ne. Akwai kalilan masu cewa a zo a bi Allah, akwai kuma ɗan kalilan wanda su kuma suke riƙe da tsarin da ya sa na Allah, waɗanda su kuma za su yi ƙoƙari su hana. Akwai kuma majority mafi yawa wanda za su zura ido su ga wane zai nasara a cikin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu masu faɗa. Wannan yana cewa a zo a bi Allah, wannan yana cewa a tsaya abin da ake a kai yanzu. To wa zai nasara? Duk wanda ya nasara sai su kasance tare da shi. In abin azzalumai ne su nasara, su tabbatar da abin da bature ya zo ya kafa, su ci gaba a kai, wato a ci gaba yadda ake yanzu kenan, ko a mulkin soja ko a farar hula, duk dai abin dai da bature ya zo kafa ne ake tafiyarwa. To in abin su azzaluman su nasara ne, wannan hali da ake a ciki yanzu ya ci gaba. To su majority ɗin nan sai su tafi a abin da ake a kai. Wannan yana nufin kenan su masu kira da cewa a zo a bi Allah ɗin nan zai zama kenan za a fi ƙarfin su, a karkashe su, Ko kuma a ɗaɗɗaure su a kurkuku, a hana abin ya hana kuma. To irin waɗannan majoritin sai su riƙa cewa to ai dama mun san wannan abu ba zai yi ba, dama mun ce ba zai yi ba. Waɗannan mutane da iya rigima ko ka tafi ikiri ikiri ko addini, to ga irin can duk kun mun mutu an karkace a shi kenan. To shi kenan sai a zauna a irin wannan hali. Alabashi malaman hukuma sai ai dama mun ce hanyar da za a bi abu addini kawai shine ainihin shugabanni a yi masa da'a, shine addini ba wani abu ba. Wa ati Allah wa ati rasul ulul amri, haka da mu aka ce mana mu bi ko da ko alade ne ke shugaba an ce a bi shi. To shi kenan sai a zauna a yi. In kuma abin Allah ta'ala ya bana da nasara ne ga masu kira ya zuwa ga Allah su sami nasara akan azzalumai, addinin musulunci ya tabbata. Su majoritin nan sai su zo su kuma su ai dama sun san daidai ne, ai da mun san abin da kuke kira akai ina shi ne daidai. Ko da kuka ga dama ba mu tare da ku a gangan jiki, muna tare da ku a rai, mun san dama abin da kuke shi ne daidai. To sai su zo a yi da su. To tun yanzu ya kamata ka zaɓi na zaɓa. Za ka san cikin ƴan ƙalilan ɗin nan ne masu cewa a zo a da Allah da fauya da fauya, domin azzalumai ba za su ƙyale ka ba. Ko za ka zo in ido ne ka gani, in an yi nasara shi kenan ka ba da goyo baya, in kuma ba a yi ba shi kenan. To sai in ce ma albishirinka, azzalumai fa ba za su yi nasara ba. Saboda haka dama kar ka shiga tankin su. Waɗannan da kake gani ƴan ƙalilan ɗin nan, insha Allahu su ne Allah zai ba nasara. Alƙawari ne nasa, yana cewa wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wato haƙƙi ne akan Allah ya taimaki mu'mini. Inda duk aka samu aka kwama tsakanin mu'mini da fajirai, to Allah ya ɗauka ma kansa alƙawarin cewa zai taimaki mu'mini. Azzalimai ba su taɓa samun nasara ba kuma za su yi. Innahu la yuflihu adh-dhalimun. Saboda haka ba fa za su yi nasara ba. To idan ya zama ta zo an yi da kai, za ka sha wahala, amma akwai babban daraja. In kuma ka toge baka zo an yi da kai ba, in kai sa'a abin ya tabbata, ka zo daga baya kai irin wannan cewa ai dama ka san daidai ne, sai ai da kai. Amma in kun baka yi sa'a ba fa, ta yi ka mutu abin bai tabbata ba, kuma za ka gamu da Allah baka da hujja. Tana iya yiwa kuma kai ƙara kai wani rashin sa'an da ya fi wannan, shine ka ba su azzaluman goyon baya, ya zama kai ba ma kawai baka zo an yi da kai ba ne, a'a ka yi faɗa da addini. Tana iya haka. To ga su ku azzalumai sai mu ce da su, gara tun yanzu ku karkato, ku zo ya zuwa ga addinin Allah. Ku sani fa shi addinin nan na kowa da kowa ne. Ku da ma tun asali ma ba a halicce ku domin ku zama azzalumai ba, ku ne kuka zaɓi zalunci. Idan kuna da buƙata, ku zo ga ta yi irin wadda Allah ta'ala ya aiki Musa ya zuwa ga Fir'auna da shi, inda Allah ta'ala yake cewa izhab ila fir'auna innahu tagha wa qul hal laka ala an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Je kai zuwa ga Fir'auna yayi girman kai, kace ko kana son ka tsarkaka in shiryatar da kai zuwa ga hanyar Ubangijinka ka ji tsoronsa. Mai Fir'auna ya aka ga musu sai ce eh na yadda Musa mu je ina zuwa ina hanya. Sai Fir'auna ya ƙaryata ya girman kai, ya tattara jama'ansa yake kira su, ya ce masu ni ne ubangijin ku maɗaukaki. Wato abin da yake nufi shi ne ya fi kowa ɗaukaka, shi ke da iko ya kafa doka a bi, ba Musa ɗinin da yake Allah ne ba. Ko da Fir'auna yake mai jama'ansa ana rabbukumul a'la, ai ba cewa yake ya halicce su ba. Ko da ma yake ni ne na halicce ku za su yarda? Sun san ba Fir'auna ya halicce su ba.
Abin da yake ke nufi da ana rabbukumul a'la shine ni ne zan yanke muku doka ta ƙarshe, doka ni ne mai kafa doka aji. Ba Musa ya ce Allah ne ke bada doka, ni ko a iyakan sani na ni ne ke yin wannan. Saboda haka doka na za ku ba wanda Musa ya zo da shi. Shine ana rabbukumul a'la ba. Wato kar abin Musa abi shi Fir'auna abin da ke. To me Allah ya masa? Fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Allah ya musu kamu, ya musu ramuwan gayya na farko da na ƙarshe, na duniya da na lahira. Kamun da ya masa na duniya shi ne ya sanke shi daga mulkin, ya nutsar da shi a ruwa, shi da rundunansa, ya bambaro aka ga mushensa, aka yi wurgi da mushen a bayan gaci, aka ɗauka aka je aje, aka aje har yanzu yana nan. Mulkin nasa ya rabu da shi a cikin wulaƙanci. To da ma shi kenan wannan nakalar ula kenan. Nakalar akhirati fa Allah ta'ala ya cewa yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar wa bi'sal wirdul mawrud. Zai ga shugabanci mutanensa, Allah ya sa su a wuta, kirma makoma. Wannan za su koma ga wuta, wato wutan za su ga. Wannan irin makoma ta Fir'auna tana jiran duk wani shugaban ƙasa, da duk wani gwamna, da duk wani minista, da duk wani chairman na local government, da duk wani commissioner, da duk wani magistrate, da wani jujjoji, ko wani alƙali, ko sarkin gargajiya, matuƙan bai dawo hanyar Allah ba. Gare ku azzalumai, ku dawo ga hanya ku tsira duniya da lafiya. Wannan shi ya fiye muku, ku sami ɗaukaka na duniya da lafiya. Zuwa ga hanyar Allah ba zai zubar muku da girman ku ba, ɗaukaka ku zai yi. Allah ya ba mu misalai da daman gaske. Tarihi shaida ne akan wannan. Dubi daga cikin dattawan Qurayshawa akwai Umar da Usman, duk dattawa ne na Qurayshawa a zamanin jahiliya. Manzon nan ya zo da wannan addini, suka yi imani da shi, suka sauke girman kai daga matsayinsu na dattawan Qurayshawa. Allah ya maishe su sarakunan musulmin duk duniya. Kun ga sanadiyan sun soke girman kan nan, Allah ya ba su girman da ya wuce wancan. Abu Jahali kuma fa da Abu Lahab, wanda suka riƙe girman su na girman kansu na kasantuwansu dattawan Qurayshawa, sun ƙarata a walaƙance a matsayin dattawan Qurayshawa a banza a wofi, ba ma Qurayshin, ba ma ainihin Qurayshancin, ba Makka ɗin, duk tsarin da suka yi ba gumakan, ba Hubal ɗin, duk an rushe addinin ya tabbata, maƙiyin nasu ya kafu daram, kuma gobe kiyama su shiga wuta. Saboda haka idan kuka zaɓa, kuka sauke girman kai, kuka bi tafarkin Allah, sai ku sami ƙarin ɗaukaka bisa ɗaukakan da Allah ya muku. In ko kuka sa girman kai, za ku sami ƙasƙanci biyu, walaƙancin duniya da wuta a lahira.